الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء.
Za mu ɗora daga inda muka tsaya a tafsirin surat Ali Imran, daga cikin qalat imra'atu Imran. Mun karanta, mun fassara wanda gaske, amma na ce shi ne da ya ci gaba da saboda a fara kenan lokaci ne. Aya 35 kenan. وقالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل إنك أنت السميع العليم. Yayin da matar Imran ta ce, ya Rabbi, ya Ubangiji na, na yi nazarin abin da ke ciki na gare ka, na yi nazarin da ya zama muharrar.
A lugace muharrar yana nufin yantacce, amma yana nufin wanda aka yanta shi don hidiman Baitul Muqaddas. Akwai yansu mutane da ake ce musu muharrarai, sukan girma a masallaci ne, su ba su da wani aiki sai hidiman masallaci, da nan suke karatu su karantar, ba ma su fita kamar na makaranta ba. Muharrar baya fita masallaci, yakan zauna ne kawai. Fataqabbal minni, ya rabbi, ka karɓa mini, innaka antas samiul alim, kai mai ji ne masani. To kuma ayan baya ta kare da wallahu sami'un alim. Don haka ne ma a wasu masu fassara suke cewa wallahu sami'un alim iz qalat imra'atu Imran, wato kamar yana a damfare yake, Allah mai ji ne mai masani, yayin ya wato ya san lokacin da matar Imrana take wannan addu'a, take wannan alƙawari na abin da ke cikinta, alhali ba ta san me za ta haifa ba. Falamma wada'atha qala rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Yayin da ta haife ta tace ya rabbi, ni na haife ta mace, kuma Allah ya san abin da ta haifa, kuma namiji ba kamar mace ba ne, wato a wajen hidiman masallaci, don ainihin maza aka saba suke yi ba mata ba. Inda da Hausa ne sai dai mu ce mace ba kamar namiji ba, amma a Larabci ya yi, wato aikin namiji daban na mace daban. An saba muharrarai maza ne, ba saba akan yi muharrar mace ba. A bisa gaskiya kafin Maryam ba a taɓa samun wata muharrar ba, muharrara ba, muharrar namiji maza ne. To kuma kamar yadda muka faɗi baya, ita da sa ta bai bakanci abin da ke cikinta saboda shi Imrana annabi ne, kuma an masa wahayi, Allah ya ga masa cewa zai haifi ɗa ga sufofinsa, zai zama tsarkakakke, zai riƙa raya matattu, ya warkar da guragu da makafi, kuma Allah zai turo shi a matsayin manzo ya zuwa Bani Isra'il. Kuma ya bata labari, sai kuma ya rasu shi Imrana ɗin kafin a haifi, kafin matarsa ta haihu. Saboda haka matarsa ta mata sa abin da ke cikinta, wannan annabin da aka ba da labarin zai zo ne. Saboda haka sai ta ɗauki wannan nazar ɗin, kuma sai gashi kuma abin mamaki sai ta haifi mace. To a ihtimalin da ta ce wallahu a'lamu ma wada'at, Allah ya an ce wannan yayi musulzance ne Allah ya shigar a cikin magananta, kuma tun da shi ke kaito mana duk gaba ɗayan Alƙur'ani zancen Allah ne. Yana magana a lamirin mutakallim, sai dai ya kawo abin da wani hikayen abin da wani ya faɗa. To tana ewa a cikin maganan sai ya shigar da tasa, ya ce wallahu alamul mawada, ko kuma akwai ihtimalin ita ce ta ce wallahu alamul mawada. In haka nan ne ta ce wallahu alamul ma wada'atu ke, don akwai kiran haka, Allah ya san abin da na yi. Wato ma'ana to Tun da dai kaga namiji aka haifa, mace aka haifa kai, to lalle akwai wata hikima a ciki, kuma Allah kuma ya bar ma kansa sani. Amma dai abin da muka sani shine a wajen hidiman masallaci aikin namiji daban na mace daban. Wa inni samaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Na ambace ta Maryam kuma ina nema mata tsari ta wajenka daga shaiɗan jefaffe. To fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya. Sai ubangijinta ya mata kyakkyawan karɓa, wato ubangijin Maryam ya karye mata, ya Maryam kyakkyawan karɓa kuma ya tsirar da ita kyakkyawan tsiro. Wannan kinaya ne ga kyakkyawan tarbiyya da tsayawa kyam akan tafarki. Shine kamar aka ba da misali da tsiro, kamar yadda akan dasa abu a bashi ruwa ya girma, to haka nan kuma aka haifi jariri akan masa tarbiyya, kyakkyawan tarbiyya har ya zama babba nagari. To haka to Allah ta'ala ya kyautata tarbiyyar ta, ma'ana shine ya tsirar da ita kyakkyawan tsiro. Wa kaffalaha Zakariya, ya ba Zakariya renonta. Mun ce kaffalaha Zakariya yana nufin Zakariya da zama maf'uli, ya ma'anansa kaffalaha Allahu Zakariya, Allah ya ba Zakariya renonta. Amma akwai kira'an kafalaha babu tashdid. In ka ce wa kafalaha Zakariya, Zakariya zama fa'ili, shine sai ka ce Zakariya ya rene ta ke. Duk wanda ka yi kafalaha ko kafala, ma'anan in ka ce kafalaha Zakariya, Allah ya ba Zakariya renonta. Kafalaha Zakariya, Zakariya ya rene. Akwai bambanci? Ko da ya rene ta, ya ba shi renon? To shine ya kage. Kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Duk lokacin da Zakariya ya shiga mihrabinta, mun ce mihrabi kinaya ne ga wani muhalli da yake da tsarki a masallaci. Yanzu a lokacin mu muka ce mihrabi muna nufin daidai dan zoba wannan da liman kan shiga, ko wani irin katakon da akan aje a gaban daidai alƙibla don ya nuna daidai alƙibla, ana ce masa mihrabi. Ko da an ɗauke shi ana kawar da shi sunan, ko a wani ana juya shi a kaina a kaina, sunansa mihrabi. Wanda yake yanzu dai a Hausar da muke amfani da, ko kuma ce a Larabcin da ake amfani da a halin yanzu, in an ce mihrabi kinaya ne ga wannan alaman da ke nuna alƙibla. In ka shiga masallaci za ka ƙoƙarin ka ga ina ne mihrabi don ka gane daidai alƙibla. To shi to in daidai wannan alaman da aka sa shi ne mihrabi. Amma mihrabin ya zo a nan, a wani wuri ma ya zo inda Zakar ya shiga mihrabi, ya nuna wani muhalli ne mai tsarki wanda sai wani da wani ke shiga a cikin masallacin, suna ce mashi mihrab. To ya mata mihrabi wanda ke nufin a wannan muhalli mai tsarki ne ya samu ya gina mata ɗaki, wanda kuma ɗakin da ya mata ya yi al'amudai ne, sai ya gini akan al'amudan ya gina ɗaki. To sai ya zama in zai shiga sai ya sa tsani, sai ya hau ya buɗe ƙofa ya shiga kai mata bukace-bukacen da ya sauko. Lokacin yana yaran tana jaririya, sai ya sauko sai ya cire tsaninsa ya rufe, zai rufe ƙofar sai ya sauko ya cire tsaninsa. Saboda haka ba wanda yake shiga wajenta in ba shi. To sai zama in ya je sai ga nau'o'in 'ya'yan itatuwa wanda ya san shi ba shi ya kawo mata ba, kuma ya san lalle ba wani ya kai ba, tun da ba wani ma wanda yake iya shiga ya kai mata wani abun ba shi. To sai ya zama gashi kuma ya ganta da nau'o'in kayan ababen marmari na wani lokaci ba wannan lokacin ba. Wato irin idan misali in lokacin rani ne sai ya gana damina, in damina ne ya gana rani, in lokacin ɗari ne ya gana zafi, in zafi ne ya gana ɗari. To duk lokacin da Zakariya ya shiga mihrabi sai ya sami arziki, ma'ana an kawo mata nau'o'in abinci daban-daban. Qala ya Maryam anna laki hadha, ya ce ya Maryam ina kika samu wannan, wato ya aka yi kika, ina ke ina wannan, ya aka kika same shi kenan, kuma alhali ba wani wanda yake za Nan in ban da ni. Qalat huwa min indillah, ta ce daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azurta wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba, ba tare da bincike ce ai kaza ai kaza ba, sai kayi Allah yake maka. In Allah ta'ala zai ni'iman sa, ba sai an yi wani abu sannan sai ya saka da wannan ba. Kamar yadda Bahaushe kan ce kayi rawa ne aka baka, wato kenan ba sai ba wani abu kai ba, sai Allah ta'ala ya samar da kai daga rashi. Kamar duk samu wanda mu daga rashi ta goma shine daga wajen Allah ta'ala, ba don mun yi wani abu ne sannan aka ce to kun yi kaza to bari ma a yi ku. Haka ma haka zalika yin mu mutane, shi ma ba wani abu muka yi ba, ba an yi mu dacen waɗansu abubuwa ne sai muka yi wani abu sai aka ce to bari ma a yi ku mutane. Haka nan kuma ya ga dama yin mutane. Haka ma kuma sauran ni'imomi duk dai ibtida'a ne daga wajen Allah. To kuma Allah ta'ala yakan yi ni'ima ibtida'a, bai zama shi ya fara mu ni'iman ba tare da shi wanda aka yi mai ni'iman ya yi wani abu ne aka yi masa wannan. Wato wannan ni'ima daga wajen Allah, wannan nau'i ne na godiya. In Allah ta'ala ya maka ni'ima ka yi itirafi da cewa daga gare shi ne, kun ba wai don kai ka cancanta ba ne ko ka yi wani abu ne aka baka ba. To wannan abin da muka karanta, mun riga mun karanta har mun yi tarjama, abin da nake faɗi kusan maimaitawa ne. Zan so in karanto mana ko da wa'yan surayoyi kalilan dangane da abin da ya shafi kamar arzikin Sayyida Maryam a yayin da take mihrabi ɗin nan, arziki na zuwa mata, cewa Allah ta'ala yakan yi haka nan ga wanda ya so, don yayi ma wasu ma daban-daban, game da ruwayoyi ya zo ya nuna haka. A cikin amali na Sheikh Ta'ifa akwai ruwaya mai tsawo wanda a ciki yana ba da labarin auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha da irin karaman da Allah ta'ala ya ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi. A ciki ruwayan Amirul Mu'minin alaihi salam yana cewa, daga cikin abin da yake cewa, ya ce sannan ya zo mini ya riƙe hannuna ya ce ka miƙe da sunan Allah, ka ce ala barkatillah wa ma sha Allah la quwwata illa billah tawakkaltu ala Allah. Sannan ya zo da ni ya zaunar da ni tare da ita, yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan sai ce Allahumma innahuma ahabbu khalqika ilayya fa ahibbahuma wa barik fi dhurriyyatihima waj'al alayhima minka hafizan wa inni u'idhuhuma bika wa dhurriyyatahuma min ash-shaytanir rajim. Wannan ba shi a cikin Alkur'ani, hadisi ne, amma kaga addu'an manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ga zuri'an yarsa Fatima. Wato hadisin na da tsawo, amma daidai wannan dai da yake yayi kama da wannan karatun da muke shine aka yanko a nan. Mutum yana bukatan ya ga hadisin yana iya duba Amali na Sheikh Taifa, hadisi na 44, ko ma ya shafin yake a wajen mutum ya duba hadisi na 44 a amalin Sheikh Taifa. Amali wa'insu littattafai da ake ce amali ba suna da wahalan karatu saboda ba su da babi, kawai majalisi ne sai a rubuta duk abin da aka ji a majalisin. Saboda tun da yake na hadisan na da lambobi, aka ce na 44, ka duba za ka gani. Akwai amali na Sheikhul Mufid, akwai na Sheikhul Tusi, akwai na Sheikh Saduq, duk suna da littafi ana ce amali. Galiban majalisi ne na karatu bai da babi. To a ciki wannan hadisin da yake manyan ko daidai wannan ne, sai bayan wato kenan an yi auren, bayan auren Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha, sai manzo Allah ya je ya riƙe hannun Ali ya ce masa qum bismillah, miƙe da sunan Allah. Sai ya ce sai ni miƙe. Sai ya ce qul ala barakatillah wa ala ma sha Allah la haula wala quwwata illa billah tawakkaltu ala Allah.
To wannan idan ango zai shiga ɗaki, aka an koya masa yadda ake. In mutum ya duba babin wannan, ba shi muke magana ba, amma akwai shi a mahallinsa. Yawa. Amma wannan kaga yana cikin addu'an da ango zai yi. To sai kuma yayin da ya je ya zaunar da Ali kusa da ita, sai ya musu addu'a, sai ya ce: Allahumma innahuma ahabbu khalqika ilayya, su wa'annan su biyun nan su ne mafi soyuwan halittan ka zuwa gare ni ya Allah. Saboda haka sai ya ce: fa ahibbahuma ya rabbi, ka so su, wa barik fi dhurriyyatihim, kuma kai albarka a zuri'ansu su biyun nan, waj'al alaihima minka hafiza, kuma ka sa musu mai kiyayewa daga wajenka, wa inni u'idhuhuma bika wa dhurriyyatuhuma min ash-shaytanir rajim. Kuga ya kama da addu'ar Maryam ga uwar Maryam kai, uwar Maryam Hanna muka ce sunanta, ainihin ta yi ma yarta ba, aka kuma ce saboda albarkan wannan addu'a din ya zo a ruwaya mun karanta wancan karan cewa ainihin shaidan bai ma sare ba a ɗan da Maryam ta haifa saboda albarkacin wannan addu'a, ko sare bai yi ni cewa wannan irin wanda zai sami rabonsa ne ba, albarkacin wannan addu'a. To shikenan, wannan kuma sai ya zama shi manzo Allah shi ma ya yi shi yanke wannan addu'an ga Ali da Fatima, ya ce yana nema musu tsari ta wajen Allah da zuri'ansu daga shaidan. Mun san ku shaidan bai da rabo a zuri'ansu ke bai da rabo. In Allah ya karɓi addu'an Hanna matar Imran, ya kiyaye Maryam da 'ya'yan Maryam, ya ka gani in manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi shi ya addu'a, addu'ansa za ta gaza ta Hanna? Shi alhali shine fiyayyen halitta. To a cikin tafsirin Ayashi shi yin irin wannan ya ce wannan kuma yana batun irin albarka da Allah kan sa. Ainihin ya ba da labarin cewa ainihin ita sai da wannan riwaya daga Abi Ja'far alaihi salam, ya ce ainihin Ali ya kasance yana ji da Fatima sosai sosai, amma saboda halin rayuwa da rashin abubuwa ta kasance takan ɗauki, takan yi ayyukan gida. Shi yakan je, yakan fita waje ya nemo abinci, ya haƙiro ya samu, ita kuma ta yi na gida, ta girka, ta niƙa, ta daka. Na san irin wannan hadisan mutane suna da su, su ta yaɗawa su ce tana niƙa, har ma sai su ɗauka kamar Bahaushe ya ce irin niƙa ma sun ɗauka irin dutsen niƙa na ƙasar Hausa ne. To an ce dai takan shi yakan je ya zo da kayan abinci, ya zo kuma da itacen girki, ita kuma ta harhaɗa. Sai wata ne ce mata akwai wani abu na abinci kenan. Sai ta ce da shi, ai ce hal inda ki shai, ko akwai ki da wani abu? Ta ce la wallazi azzama haqqaka ma kana indana منذ thalathi illa shay'un ma illa shay'un tuqarribuka bihi. Fi haka ya zo a musdari yawa nuqiruka ne yawa da yanda ya ce a wannan ma inda na munzu salatin shay'un nuqiruka bi. Yace yau kwana uku ba abin da za mu yi maka, muna ce mai kira garan baki, haka muke ce masa da Hausa, ba abin da za mu baka da liyafa na abinci, ba wani tanadin da muka yi na abinci, kwana uku ba abin da za a ci a gidan kenan. Sai ya ce to me yasa baki gaya mana, afala akhbartani, me yasa ya ce shi baki gaya mana baki ce ai ba mu da komai. Qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi nahani an as'alaka shay'an, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya hana ni in tambaye ka komai.
Faƙala ya ce la tas'ali ibna ammiki shay'an in ja'aki bi shay'in afwan wa illa fala tas'ali. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da ni in karki tambayi dan amminki komi, in ya zo miki da shi to madalla, in kun bai zo ba kar ku tambaye shi. Sai Ali alaihi salam ya fita sai gamu da wani mutum, sai ya nemi bashin dinari guda a wurin shi, rance na dinari guda. Sannan sai ya dawo yamma ta yi, sai gamu da Miqdad bin Aus, ya ce mai Miqdad, me ya fito da kai a wannan sa'a? Ya ce yunwa. Wannan rantsi da wanda ya girmama haƙƙinka ya amiral mu'minin. Kun ga sukan ce mashi amiral mu'minin tun manzo Allah yana da rai ke. Sai mai ruwa ya ce sai na tambayi Abi Ja'far wa Rasulullah sallallahu alaihi shi manzo Allah lokacin yana da rai? Ya ce wa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi hai, lokacin manzo Allah yana da rai. Sai Ali ya ce ni ma abin da ya fito da ni kenan, wato yunwa, abin da ta fito da kai da garjin ranar nan, ni ma abin da ya fito da ni kenan, yunwa. To sai na nemi rancen dinari guda, amma zan fifita ka da shi. Kun ga fa ya bar gida ne fa ba komi, ya fito ya sami rancen dinari guda zai je wuce fa ne a samu a ci. Sai ya ga Miqdad shi ma abin da ya fito da shi ma, sai ya ce to kai zan fifita da shi. Sai ya miƙa masa dinar, ya ce to kai gashi ka je. Ya ce sai gabato sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana zaune, sai ya dawo, to ba komi kenan. Shi da ya rance maimakon ya dawo da cefa ne sai ya dawo hannu saki, ya fifita wani. Miqdad cikin bayan Allah mabiyan manzo Allah, Miqdad bin Aus. Dalilin sa ba a san mutane irin su Miqdad bin Aus ba, bai yi gwamna ba. Da ya gwamna da kana kan Miqdad bin Aus radiyallahu anhu, to bai yi gwamna ba. Bayan Allah su ne ashabu sufa wanda kullum suna tare da annabi. To shikenan sai ba shi dina ɗin, shi ya koma gida hannunsa. To sai da ya zo gida sai ya ga manzo Allah a gida yana zaune, kuma Fatima tana sallah. Sai ya ga wani abu a rufe a gabansu. Da ta gama sallanta sai ya halarto da wannan abin, sai gashi ainihin akushi, me ma mu ce mai jafna, tunda mu abin da akan sa abinci a ci galiban, to bari mu ce mashi akushi. Akushi ba lalle ya zama na ƙasa ba, ko da mai aka abinci da aka rufe, ko yanzu mukan ji masa kwano a ko ma menene jafna da to ko tasa ko wani abu da to tasa. To akwai khubz da laham, akwai khubz mukan ce masa waiwaina, amma ba waina irin wainan Bahaushe ba ne ko masan Bahaushe ba ne. Khubz galiban shi yakan kasance ana yin shi da ɗan mai, amma yana karɓan bushewa kuma ɗan daɗe bai lalace. Akwai khubz iri-iri, akwai khubz inda zai daɗe ma bai lalace ba, ko khubz inda ake ce ma biskit, wanda munan ya zo mana ta wajen Turawa ne, amma Larabci ne. Biskuti sunan wani gida ne a ƙasar Larabawa, su suke yin biskit ɗin, sunan su biskuti. Har yanzu akwai biskutawa, mutanen gidan biskut, suna ce mashi biskawit. Wato sukan yi irin wannan khubz ɗin ya a matafiya su ɗauka, baya lalacewa sai daɗin gaske. Khubz ne, ana ma'anan khubz ainihin abin da aka toya shi, aka ɗan zizara mashi mai aka toya shi, ɗan busa shi. To kaman gurasa, to bari gurasa idan ce mashi gurasa ya fi dacewa da shi. To akwai gurasa da nama. To sai ya ce da ita, ya Fatima, anna laki hada? Qalat huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wala da yasa maka wannan, kun ga inda ya kama da irin wannan irin nau'in arziki ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da shi, ala uhaddithuka bi mithlika wa mithliha, in baka sai manzo Allah ce in baka labarin wani wanda ya kama da kai da ita kuma. Qala bala, ya ce ba, ya ce mithlu Zakariya idh qala idh dakhala على مريم المحراب فوجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قال هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Wannan ihtimalan wannan abu ya auku kafin ma a saukar da wannan a Alƙur'ani. Wato kafin a saukar da Alƙur'ani wannan bayanin, to sai kuma kai Ali gida ba abinci, ka fita kana neman kaɗan, ka sami rancen dinari, ka wuce fa ne, ka ga wani shi ma ya ce yunwa ta fito da shi, sai ka bashi, ka ce shi je ce fa nan, kai kuma ka koma gida hannun saki. Sai ga akushi a rufe, Fatima na sallah, da ta gama sallah ta buɗa, sai ga gurasa da nama. To kun ga rizikin da ake kan Maryam, ko da kuma mutane sun ce ai sukan ce ayan itatuwa, ba lalai ayan itatuwa ba, tunda mutum ba zai rayu da cin ayan itatuwa ko dole sai ya hada da khubz. Dan adam dole sai da khubz, in ba ka ba yanzu nan zai rasa ƙarfi. Ƙarfin jiki yana daga khubz ne. Khubz dole samu ya ci alkama ko dawa ko gero. Ban ce masara ba, saboda masara ba ta cika amfani ba, duk da yanzu mutane ita suke yi, lalle ba ta da amfani sosai. Da ma sun koma ma dawa da ta fi masa alkhairi, da dawa ta fi sa ƙarfi. Yanzu aka ga yanzu sun mutane ta lalabai, cin masara ya riga khubz alkama shi ya fi sa ƙarfi, don shi yana da abin da ke ƙarfafa jiki sosai. Masara tana ci amma ɗan kaɗan, ba za a yi wa a rayu da masara ba lalle, amma dawa da ba laifi. To shi kenan dai, to sai kaga zai kasance ko a yi rizikin da ake ba Maryam akwai, zai kasance akwai khubz da laham, ba 'yan itatuwa kawai ba. To sai kaga wannan arzikin ya zo ne kawai. Sai manzo Allah ce in ga ba ku misalin ka, sai ce misalin ku ne Zakariya da ya shiga wajen Maryam a mirabinta, ya ganta da arziki, ya ce mata anna laki hadha qala huwa min indillah. Kalmomin iri ɗaya wanda sai da Fatima ta ba. Kuma bayan nan Alkur'ani ya zo da shigen irinsa da labarin Zakariya da Maryam. Ya ce sai fa akalu min ha shaharan, suka yi wata guda suna ci wannan khubz ɗin na nan lafiya lau, naman ma na da kasan khubz yana iya daɗewa bai lalace, amma laham fa nama ai kaga in aka daɗe ya lalace. To amma sai da suka yi wata guda ana tattaci yana nan abin shi. Kuma shi mai ruwa wanda aka rawaito shi Abu Ja'far alaihi salam ya ce wa hiya al-jamnatu allati ya'kulu min hal qa'im alaihi salam. Qa'im alaihi salam yana ci daga wannan jafna din, kawai ba ta karewa. Wahe inda na kuma ya ƙara tsana a wurin mu fa wannan jafna din, wannan tasan ɗauke da wannan hubz din, kowane imami ma'asumi in ya ga dama yana iya fito masa. To ba karewa abinci ne sai ka ci ka bashi, yana nan baya rubewa baya lalacewa, yana nan lafiya lau. To wannan dalilin sa wannan ruwan ya zo saboda ya yi kama da karatunmu, ko ba lura ba, kar mutum ya ce a to ana batu eh haka ne. Abin da ake ƙoƙarin na cewa shine wannan arziki ne daga wajen Allah, Allah ta'ala kuma yana arzikin sa yadda ga dama, ba sai da musabbabi ba, ba sai da sababi ba. Wato adatan yadda aka saba, in dai har ka ga tuwo da miya, ka shigo gida ka ji ƙanshi ƙanshi, ka buɗe haka ka ga ashe tuwo ne, ka buɗe wannan ka ga miya har da mai da nama kuma da ɗumi, to kai ka san an yi aiki ko? Yawwa, duba yanzu ai ka ce kawai to wannan ya faɗo daga sama ne, kai ka san an aikata, sai da aka yi faman aikace aikace kafin a kawo shi, musamman ma an ka ji shi da ɗumi, ka san an aikata. Ba sai na yi lissafin duk ayyukan da aka yi ba, ka san an aikata sosai kafin a ɗora abinci a sufura. To amma Allah ta'ala mai iko ne kan duk ya share asbab ɗin gaba ɗaya, ya zo da shi kai tsaye babu sabab, kawai haka nan kawai gashi nan tuwo da miya da mai da nama da ɗimi, kun ba wanda ya tuƙa, ba wanda ya kwashe, ba tukunyan ma, Kawai ba ma duk asbab din duk babu, ba a ba wannan tuwon ba a ina aka noma alkama din ko masaran ko shinkafar, ba sai da haka nan dai kawai gashi. Shine ma'anan bi gairi hisab, ba wani hisabi, ba wani cewa da wani dalili sai an bi ka'idoji. Don Allah ta'ala shine ya halicci ka'ida din, ka'idodi da ake bi. Waye halicci, waye ka'idodi? Allah ta'ala shi ka'idodi. Shi yasa ma kaman haihuwar Isa, tun shi ya ka'ida cewa haihuwar mutum yana faruwa ne, mace takan haihu ne tare da namiji. To amma shi sai aka haife shi ba tare da namiji, kuma ba akan yi ciki ne a watanni akalla wata 6 kafin a haifi yaro ya rayu. In ba ka ba ya zama ɓari, in yi ƙasa da wata 6 sai dai ya zama ɓari. To yakan yi wata 6 ne ko zuwa 9, in ya yi tsanani 10 tsanani, an ce in ya wuce ba ya wuce shekara dole a haife shi, in ba ka ba zai da gwargwaje. To wannan ƙa'ida ne, ƙa'ida ne zaunanniya. To sai Allah ta'ala kuma sai ya sa shi haihuwan Isa duk aka saba duk ƙa'ida, ya zama shi kuma ba a yi ciki ba, ba a yi watanni ba, nan take aka yi huri gare ta, nan take ciki, nan take haihuwa. Da sannu za mu karanta wannan. To ka gani sun da in ka ce saboda mene, sai mu ce inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Ba sai ya bi wa'annan sababban, duk shi yayi su, shi ya ka'ida, yana iya kare ka'ida, yana iya kare. Allah ta'ala mai iko ne. Har wala abin da ya kama da wannan hadisin wani banasare da ya musulunta a hannun Abul Hassan Musa bin Abul Hassan Ali bin Musa Rida, Abul Hassan Musa bin Ja'far, afwan, mahaifinsa. Mun ji mun karanta wannan a baya dangane da wani banasare da ya zo wanda shi Imam Musa ya karanta masa Linjila, aiki cewa kai nake nema tun shekara 50 ko irin ka. Ashe ƙaramin ma ya gani, sai aka je wajen babansa, sai ya ce ko ina kuka san na kuka sami a tare Linjila? Sai ya ce wannan gadon mu ne, duk littattafan da suka bata mun karanta wannan baya. To wannan shi a cikin maganar da suka yi da wannan banasaran, shi da Imam Musa, sai yana ce masa, yana ya tambaye shi abuwa, sai ce amma Ummu Maryam fasmuha Marta, Marta wahiya wahiba bil Arabiya. Wannan ba magana muke so mu kawo ba su kaga mun ce Maryam ɗin nan a bayan mun karanta cewa ainihin Maryam ɗin nan su yana nufin abida ne, ko yana nufin mai yawan ibada, ma'anan Maryam kenan. Afuwan ya ce ainihin a cikin Ɗabrasi a littafin da ake ce ma Jawami'ul Jami' ya ce Maryam a lugansu yana nufin abida ne. A cikin ya ce kuma a cikin ƙamusul Kitabul Muqaddasa, Muqaddas kai Kitabul Muqaddas, ƙamusul Kitabul Muqaddas, wato dictionary na littafi mai tsarki, Bible kenan, a cikin nasu na Arabiya sun ce Maryam yana nufin isyan ne. An nemi muku wannan bayani ma'anan isyan yana nufin saba ma abin da yake ba daidai ba. To kuma sai ga wani ruwayan kuma sai ce ainihin Maryam yana nufin a luga ɗinsu sunanta Marta, kuma ma'ananta wahiba. Wahiba kyauta, ma'ana baiwa daga Allah, da Arabiya ma'anansa wahiba. To kuma lokacin da ce na haife ta mace, kuma namiji ba kamar mace ba ne, domin an saba annaba ana aiko maza ne.
To kuma shi Imran ya ba ta labarin cewa ga abin da aka yi masa wahayinsa, cewa zai haifi ɗa ya zama manzo. To kuma gashi kuma sai ta haifi mace. To sai kuma an san cewa ita mace ba kan zama manzo ba. Sai Allah ta ke cewa wallahu alamu bi wada, Allah ya sa abin da ta haifa. To yayin da Allah ya ba Maryam Isa, sai ya zama shine abin da aka yi ma Imrana albishir. Na ji mun karanta wannan baya, hai yake cewa idan muka gaya muku wani abu dangane da wani mutum, to in abin ya haƙaƙwa ɗansa kar ku yi mamaki. Na ka ce wani zai zama kaza, sai ka gaya mutu bai zama ba, kar ka ce shi kenan. Akwai wata, ya yiwu in dai masumi ya faɗa, ya ce maka wani zai zama kaza, sai ka ga ya rasu bai zama ba, to in ɗansa ko jikansa ya zama fa, to shine abin nufi. Yawa. To ganin wannan daraja da Allah ta'ala ya ma Maryam, Zakariya da ya shiga wajen Maryam ya ga wannan irin ɗaukaka da Allah ya mata tana ƙarama, Allah yana kawo mata arziki ba tare da hisabi ba. To sai shi ma sai ya ce to lalle Allah ta'ala da zai samar da abinci ba tare da sababi ba, ni ma bai kamata in fidda rai daga haihuwa ba. Don shi Zakariya ainihin bai taɓa haihuwa ba, gashi ya tsufa, gashi matarsa kuma irin wanda ba ta haihuwa ɗin ne. To kuma shi kamar ya fidda rai ma da cewa zai haihu, tun daga lokacin haihuwa ma ya riga ya wuce. Shi ya tsufa, matarsa ma kaza duk, saboda haka suna tunanin da shi kenan su da haka za su karata ne, ba magaji. To tun da yanzu ya ga abinci ya zo ba tare da sababi ba, Allah ne ya kawo shi. Ya ka gani Allah da ke da iko ya kanye wannan, yana iya sa tsoho da tsohuwa su haihu? Eh mana, ƙwarai ku kaka. To nan ne fa sai Zakariya shi ma sai wannan ya sa ce, a to lalle zan fata ni ma kamar yadda Allah ta'ala yake wannan abu yadda ya so ya keta al'ada, to ni ma ya bani da kuma ya bani ɗan ya zama nagari kamar shigen Maryam ɗin nan, baiwar Allah, kamar ya bani ma ya bani bawan Allah. Daga ce hunalika da'a Zakariya rabba, a nan fa Zakariya ya roƙi ubangijinsa. Ma'anan nan fa tsohon wasu muka ce wacce nan kawai a nan ɗinka, wato dai tunda ana magana da manzo Allah ne, hunalika kaɗin yana koma gare shi, tunda Allah ta'ala yana ba manzo Allah labari ne. To da Zakariya ya ga a nan take sai kawai shiga mihrabi ya shiga roƙon Allah. Anan fa Zakariya ya roƙi ubangijinsa, qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Wannan addu'an Zakariya ke, wannan addu'an kuma masu bidan yaya, shi ma a mahallinsa ba akwai akan kawo mafuri da yawan gaske kan bidan yaya haihuwa. To sai Zakariya ya roƙi Allah ya ce rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba, Allah ka bani zuri'a nagari. Tayyib, eh to nagarin yayi daidai in nace mishi nagari. Tayyib ainihin yana nufin mukan ce ma tayyib, muna iya ce mishi tsatsarka wato bawan Allah nagari, zuriyatan tayyiba innaka sami'u du'a, kai mai jin addu'a ne, saboda ka ganji addu'an bayan ka kuma karɓi addu'ansu. To da yayi wannan addu'a shi ma a mihrabi, amma mun ce mihrabin yana iya ɗaukar wani muhalli ne a cikin Baitul Muqaddas suke ce masa mihrabi, kuma wuri ne mai faɗi. Don haka ne ma shi Zakariya ya ma Maryam ɗaki a cikin mihrabi, wa wannan area da suke ce ma mihrabi ɗin. Kuma ihtimalan akwai wani ɗaki har wala da ake ce masa mihrabi, kamar yadda aka ce Zakariya za mu karanta ya shiga mihrabi shiru shiru ba a ga ya fito ba, wanda ke nufin wani ɗaki ne, ba yana nufin ɗakin da Maryam take ba, wani ɗaki kuma daban. To sai Zakariya ya shiga mihrabi ya shiga addu'a. To sai fanadarhu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin.
Sai mala'iku suka kira shi yana tsaye yana sallah a mihrabi. Ga abin da ya ji mala'iku na faɗa: Allah yana maka albishir da Yahaya, sunan wanda za a haifa ɗin kenan. Allah yana maka albishir da Yahaya, shi kuma sifata yana da musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gazgatawa da kalmar Allah. Kalmar Allah a lokacin bai riga ya zo ba. Wane ne kalmar Allah? Isa Almasihu. To sai aka ce shi kuma zai gazgata Isa. Wa sayyidan, har wala shi Yahaya ɗin nan za a baka zai zama sayyid, shugaba ke, wato zai zama jagoran mutanensa, ma'anan abin koyi a ilmi da kyawawan ɗabi'u, shine sayyid. Kun san mutane ba san ma'anan shugaba ba. In ka ce masu wane ne shugaba, sai su ce maka mai gwamnati. To mu ba mai gwamnati shine shugaba ba. Shugaba shine abin koyi wanda Allah ta'ala ya ce abin ƙudwa a ilmi da kyakkyawan ɗabi'a, abin koyi, jagora ke. Shi ko gwamnati, Fir'auna ma ya taɓa riƙa. Ko Fir'auna ba ya da gwamnati? To kaga to sayyidi ne shi gwamnati kowa yana riƙawa, nagari da ba nagari ba, barran wa fajir. Annaba sun yi sarauta, kamar Annabi Suleiman da Dawud sun yi sarauta, Fir'auna da Namrudu ma sun yi sarauta. Kaga sarauta ba shine siyada ba ke. Inda aka ce wannan sayyidan, ba yana nufin zai zama shugaban ƙasa, babban kwamandan soja ba ke. Yana dun ma bai zama din ba a tarihi. Bilhassir ma ya ƙare da shahada ne, amma sayyidi ne. Sayyidi ne, sayyidi ne saboda mene? Saboda shi kuduwa ne a ilmi da kyakkyawan ɗabi'a. Ma'ana ke an fahimta. Nan ma aka yi fasara shi, ya ce sayyidan ɗin nan, sai ya ce ya sudu ƙaumahu ilman wa khuluqa, zai jagoranci mutanensa a ilmance da a ɗabi'ance. Kaga siyada ke, shugabanci ke. Wa hasuran, to shi kuma na hasur yana nufin shi ne irin wanda baya aure. Shi kamar mun muka ce akwai muharrar, wayannan kalmomi ne mustalahai. An ce mutum muharrar, to cikin muharrarai, tunda muharrar baya fita masallaci ma, yana girma a masallaci ne. To an ka ce hasur kuma shi san ma aure ma baya yi, zai rayuwarsa ne ta ibada hayyar su. Abin yabo ne a wajensu, kuma a addininsu akwai shi. Wanda yake wannan sunnan bayan Allah na wancan lokaci na gargaru sun kuma iya riƙe wannan nizami na rahabaniya tsakaninsu da Allah, ya zama san ba duniya ba ta bakin komi a wurinsu. Shi ne wasu suke ƙoƙarin su kwaikwaya yanzu, alhali su kuma ba su da zuciya irin na wayancan. Sai ya zama ba su zama shugabanni a hal ilmi da khuluq ba, ballantana sai ya zama ko sun ce su hasur ne na faɗi ne kawai, a bayan fage a ta miyagun ayyuka. To su shi zai shi abin yabo ne kasantuwan shi hasur. Da sanu za mu ji ko a shari'ar mu ana yi ko ba a yi, domin su a wurinsu a wajen yabo ne. Zai zama hasur ma'ana wanda baya yin aure. Kuma wannan rahama ce da Allah yakan keɓaci wanda ya so ya maishe shi hasuri in ya zama shi bai da wani aiki sai na ibada, domin ainihin iyali, mata da 'ya'ya sukan shagaltar da mutum ga wayansu abubuwa, sai ya zama shi hasur bai da wannan shigul ɗin shi, zuciyarsa ba komi ban da tunanin ibadan Allah kawai, ba wani abu ya ɗauke masa hankali, ballanta ba ya tunanin a ce masa ai ba yau babu kaza, ko a ce masa cefa ne in ya dawo gida, ko kuma a gaya masa wata magana ya jawo shi, duk ba kaga ya huta shi, ba ma iyali ga tsaf, sai ta ibadansa kawai. To sannan kuma wani biyan har wala zai shi Yahaya ɗinnan kuma annabi ne.
Annabi shine wanda Allah ta'ala ke sanar da shi shari'a, wanda yake karɓan ilmi daga wajen Allah ta'ala yadda Allah ya so sanar shi ta hanyar ilhama ko wasu ɗan mala'ika ya zo ya gaya masa kaza da kaza, har wala annabi ne. Min salihin kuma ya nan ya ce min aba'ihi salihin, yana nufin yana da cikin kuma wani gargaru duwa nufin dama dukkanin annabawa na gargaru ne, shi yasa ya ce min salihin ana min aba'ihi salihin, da wato yana cikin jerin mutanen kirki wanda suka shuɗe, kamar shi mahaifin Yahaya ɗin nan, shi Zakariya ke mahaifin Yahaya, to da kuma mahaifin Zakariya wa haka da annabawan da suka gabata a Bani Isra'il, to shi ma shi wato ma'ana cikin jerin su ne, ma'ana cikin annabawa. To shi Zakariya yana cikin sallah a tsaye, sai kawai ya ji albishir, albishirinka Zakariya, za ka haifi ɗa sunansa Yahaya, kuma zai zama bawan Allah na gari, kuma annabi, kuma baya aure, yana cikin jerin bayin Allah na gargaru annabawa, jagora ga mutanensa a ilimi da ɗabi'a. To kaga abin nema ya samu, abin nema ya samu. Ga shi me yasa Zakariya ya addu'an nan ya karfa mashi gwiwa? Ganin abin da ya gani, Allah mai iko ne kan komai. Dubi Maryam a mihrabi, abincinta na zuwa ba tare da an buɗe ƙofa ba, ba buɗe ƙofa aka yi a kawo mata abincin. Kisa ya nuna ita sai da Maryam mai yawan sadaukarwa ce, ko da abincin da Zakariya ya kawo mata takan je ta raba ma mabukata, har ma ita ma takan yi ta raba da mabukata ta dawo ta zauna da yunwa. To a cikin irin wannan ta raba mabukata abincinta, ta zo sai ta zauna haka nan shuru ga yunwa, kawai sai ga abinci, nau'in abinci kawai ya bayyana. Kamar shi wannan kisa na makaranta na Sayyida Fatima da Zahra, wanda shi yana jin yunwa, sai da ya sami rancen dinari ya ga wani mai jin yunwa sai ya bashi, ya dawo gida haka sai ga arziki ta inda ba a zato. Shi ma an karɓi kisan Maryam haka nan, abincinta sai ta raba wa wanda suka fi ta buƙata, ta dawo ta zauna ta yi zugum, sai ga abinci na zuwa ba tare da sababi ba haka. To sai shi kuma ganin wannan yasa Zakariya ya ce to tunda ko Allah mai iko ne kan komi, bari in roƙe shi abin da da na fidda rai, shine haihuwa. To yana sallah yana roƙo, sai ji kawai an ce albishirinka Zakariya, za ka sami ɗa sunansa ya kaji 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 sufansa, ba kawai ɗa ba, kaji ma annabi ne, musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gazgata kalmar Allah. Da sanu za mu ji kalmar Allah yana nufin Isa Almasihu, sayyidan shugaba. Mun faɗi ma'anan shugaba, ma'anansa jagora a ilmi da aikin kirki. Nabi hasuran, hasur ne shi wanda yake baya aure, wanda yake su a wurinsu wata sifa ce kyakkyawa wanda ake Allah keɓance wasu, yakan keɓance wasu da wannan sifa ɗin. Yawa. Mutum ya daina ƙoƙarin ya ce zai kwaikwaya. Wannan wata daraja ce da Allah ya fifita wasu da shi. Kuma nabiyan annabi ne mina salihin, daga cikin jerin bayan Allah na gargaru wanda suka gabace shi annabawa. Kaga shine wannan Zakariya. Qala rabbi anna yakunu li gulamun wa qad balagani al-kibaru wa imra'ati aqir. Yace ya Allah, ya zai ya zama ina da ya jariri yaro, gulam yaro kenan, ya zai zama ina da yaro, ina da ɗaki, wala qad balagani al-kibar, alhadi tsufa ya cin mani, na riga na tsufa. An saba adatan, ko da ke an san tsoho yana iya samun ciki, tsohuwa ce zai wahala, za iya wuce shekaran ɗaukar ciki ta wuce, amma shi namiji kuma tsufansa zai iya ba da ciki, yana iya wa. To amma dai a lokacin Girma ya sami wamra'ati aqir, kuma matata irin wanda ake ce aqir, sai wasu a ce mata juya ko bakarara, wanda ba ta haihuwa, wanda ba ta haihuwa sam sam sam, ita ce aqir. Me ake ce mata da Hausa? Don suna cewa ko juya ya to ko me ko ta juya kenan, ko akan ce kuma bakarara, wadda ba ta haihuwa kenan san. Wato akwai mace da ba ta haihu ba daban yake daban da ba ta haihuwa. Akwai wanda ba ta haihuwa ba zai wuta haihu ba ne. Ita wanda take bakarara ainihin ma ba ta haila kenan. Idan aka sami yarinya ta kai miƙidarin shekarun balaga, sai aka ba ta haila, sai aka ta miƙe ba ta haila, ba san cewa ita wannan haka ta. Don haka ne ma iyaye mata suka murna sun ga 'ya'yansu sun yi haila, su ce to yawa sun haye ke za su zai yi wasu haihu ke. To amma ba ta haila ba yiwuwan haihuwa. To ita matar Zakariya irin wannan matar ce wanda matun ba wai da can tana haila ta daina ba, ba ta yi tun asali. So ita ba mai haihuwa ba ce, ita ce ake ce mata aƙir. Aƙir ba shi ita ce wadda ta tsufa ta daina haihuwa ba, an fahimta? Aƙir ita ce wadda ba ta haihuwa tun asali, ba kuma kawai ba ta haihu ba, a ba zai yi ta haihu ba. Akwai wanda ba ta haihu ba amma zai yi ta haihu. To aƙir kuwa ba ma zai yi ta haihu ba ne. To amma a ikon Allah, tun da shi ne ya yi wannan juya ɗin, yana iya juya al'amarin kuma ta dawo kuma ta zama tana haihuwa. To ya ce to ya za a iya zama ina da an kuma ce a nan sharhi ya ce wakila laha 98 sana. An ce lokacin ita shi an ce shi Zakariya inda ya ce wa qad balaganil kibr, qila kana lahu 99 sana wa qila 120 sana. A wani kauli an ce shekarun Zakariya 99 ne, a wani kauli kuma an ce 120. Ita kuma matarsa ita ba a yi kaula ne ba, an ce shekarar 98. 98. A 98, eh, 98. To ka san ko haihuwa a wannan lokacin ai an riga an wuce. Kuma ko da ma ba aƙir ba ce, ko da mai haihuwa ce, za ta gama haila in ta kai shekara tsakanin 55 zuwa 60 za ta daina haila. To kuma in ta daina haila ba zai wata ɗauki ciki. To shi kenan haihuwa ya wuce. Yanzu ɗan adam suna ta bincike bincike. Kwanakin bayan na ana talabishin na ga an nuna wata mata a Rasha ta haihu bayan shekara 60 ko da huɗu ne. Aka ce godiya ga technology ne yanzu. Ainihin da irin kansu ba su cika son yaya da yawa ba, ɗanta ƙwara ɗaya ne ya zama saurayi kawai sai ya mutu, sai ya zama ba su da. To shine aka ce ai yanzu za a iya yin dabara ta sami, sai ko ta haihu. Ni da a talabishin na gani har ga jaririn na ta ya shekara 64 ce. To kaga dai kuma dai wannan kuma ilimi yana daɗa ci gaba, ɗan Allah yana gano abubuwa. Amma a sanin yadda aka saba adatan wannan ba a yi haka. To ita wannan kila in ko da wannan mai 60 da wani abu ta haihu, inda za a je masa da yar shekara 98 za su ce impossible. Za su ce saboda ainihin muscles ɗinta da kaza nata ba zai ɗauki jaririn kila sai ai ba zai yi masa. To shi kenan wannan da wato kenan ihtimalin haihuwa a wannan lokaci wani abu ne wanda yake abin nesantawa, ya za a yin sami ɗa. To ko da yake ma mutum ya ce to ba kai ka roƙa ba, wato kamar yana tambayan Allah, to shi dai ya roƙa, ya san yadda zai Allah zai kawo ɗa yadda ya so. To amma yana son ya ji ne to yaya za a samu, ba wai yana nisanta maganan ba ne ko a tunda ba shi ya roƙa ba, ai tunda ya roƙa ya san zai yiwu ne. Amma yanzu roƙon tambayan da Zakariya alaihi salam yake cewa yake to ya za a yi ya sami ɗan, yana so a ce masa taka hanyar kaza da kaza ne. Qala kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha. Sai Allah ta'ala ce da shi haka Allah ko kuma mala'ikun da suke mishi albishi suka ce mishi haka Allah yake, don wannan maganan ihtimalan na mala'ikun da suke mishi albishi suka ce Allah haka yake abin sa in yadda ya ga dama. Ma'ana da tsufan nan naka Ita ma da tsufar matanka ɗin, kuma wannan bakararar tsohuwa ɗin, to ita ce za ta haihu. Qala rabbi ij'al li aya, ya ce ya rabbi to samun aya, wato alama da zan gane cewa wannan abu ya auku. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramza. To kun ga wannan maganan da can an ce fa nadatu wal mala'ikatu, amma yanzu nan maganan yayi nuna kamar an faɗi Allah ne ce, wala Allah ko kai tsaye gaya masa ko kuma ta hanyar wasu dan mala'iku, amma dai Allah ne ya faɗa. Yace ayanka ya zama kwana 3 ba za ka yi iya magana da mutane ba, sai dai alama, ramzi, kai ramzi ishara da hannu, kamar ko kai kamar yadda zai ji in ka alaman lalle wannan abu ya auku shine zaka ji ba ka iya magana. Wadhkur rabbaka kaseeran wasabbih bil ashi wal ibrar, kai ambaci Ubangijinka da yawa, kai tasbihi safiya da yammaci, kai ta ibada. Wato kenan yana nufin kenan Zakariya zai iya zikiri amma ba zai iya magana ba. Inda wani zai ce mai Zakariya ka kwana lafiya, in yayi ƙoƙarin ya ce lafiya lafiya sai ya kasa, amma inda zai karanta alkur'ani zai karanta shi tsaf, inda zai sallah zai sallar sa tsaf, amma da ya nemi magana da wani zai ga magana da wani ba fa zai yi wa. To ya san wannan alaman ke. To wannan mai kida da abin da muka karanta shi ma sharhin sa inda za mu dan ɗauki lokaci insha Allah na batun Zakariya da roƙon da yayi da kuma ɗaukan cikin matarsa, don an bar magana an je ga wani, da kuma yadda ta haihu, shi ma za mu ji da ‘yan ruwayoyi insha Allah al'azim. Yanzu zan ɗan yanke karatun kaɗan mana wani nau'in karatun na daban. Wannan dangane da Ramadan Mubarak. Jiya mun sami labarin ganin wata a wurare daban-daban har wuri huɗu, da Yola da nan Zaria a unguwan Gyallesu da Potiskum har unguwanni biyu daban-daban da kuma Fika. Ban san kuma akwai wani ƙari ba a wani wurare. To kuma waɗansu sun tabbatar mana sun ga wanda suka ga watan, wasu har sun rarrantse masu lalle sun ga wata ne. To shikenan dama jiya 29 ne, kuma ihtimalin 29 zai yi a ga wata. Saboda kan aka ce maka an ga wata an yanke maka hanzari, baka da iko ka ce ba a gani ba, duk da ba a ce sai ka ga wata ba. A ciki abin da aka ce sai ka ga wata, in an ga wata. To ya wata yake tabbata? Yana tabbata da ganin adilai biyu ko mutane masu yawa. To halas, in ko kai kaɗai ka gani ya hau kanka kai kai, in kuma labari ya je maka wa'in sun gani ana da suka sun gani, halas magana ta ƙare. An fahimta. To nan zan karanto mana huduban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda ko bara na karanto da bara wance, amma sai na ga da yake a ja larabcin ana fassarawa yakan ɗauki lokaci. Mutum ya duba a cikin Mafatihu ya kawo an samu ruwaya daga Sheikh Saduq ya rawaito da isnadinsa daga Imam Rida alaihi salam, da isnadi tiren tiren har zuwa ga Amirul Mu'minin alaihi salam. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya mana huɗu ba wata rana gab da shiga Ramadana ke, sai ya ce da mu, ko kuma ran 1 ga watan Ramadan ko ana gobe Ramadan: ayyuhan nasu innahu qad aqbala ilaykum shahran lahi bil barakati war rahmati wal maghfirah. To wannan ko tabarruka larabci din banda ka ko in karanta muku da Hausa ne kawai in tsallake larabcin. Ya ce ya ku mutane, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa watan Allah gashi nan ya gabato muku, watan albarka da rahama ya zo muku kenan, da albarka da rahama da gafara. Shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhur, watan da yake a wajen Allah shine mafificin watanni. Wa ayyamuhu afdalul ayyam, wa layalihi afdalul layali, wa sa'atuhu afdalus sa'at.
Yinnansa sun fi sauran yinnai, dararensa sun fi sauran darare, sa'o'insa sun fi sauran sa'o'i. Huwa shahrun du'itum fihi ila diyafatillahi wa ju'iltuhum fihi min ahli karamatillahi. Shi wata ne wanda a cikinsa aka kira ku ya zuwa diyafan Allah. Wato diyafan, abin da muke cewa diyafa shine a kira mutane su ci abinci, a shirya abinci a kira mutane su zo, sai a ce wane ya kira mu liyafa, ya shimfiɗa abinci daga nau'i daban-daban. To wannan Allah ta'ala ya kira mutane zuwa ga liyafa. Wato nan ya shimfiɗa albarkatu daban-daban, ya ce mutane ku zo ku ɗiba. Kamar yadda mai shirya abinci zai shirya abinci iri-iri ya ce mutane su shigo su ci. To Allah ya kira ku zuwa ga liyafansa, kuma an sanya ku a cikin shi, a cikin watan kenan, a ahalin karamar Allah. Anfasukum fihi tasbih, numfarfasinku a cikin watan nan tasbihi ne. Wani lokaci ka san numfashi kana kwance kana yi baka ma san kai, ko kana zaune ma kana kwance ba, kana zaune kana ta numfarfashi. Duk ka tsora hannunka a ƙirji zaka ji zuciyarka tana ta bugawa. Kai kana harkokin ka kusa, amma kana shakar numfashi. To duk numfashin mutum ana rubuta shi a matsayin tasbihi, ma'ana ana rubuta masa lada. Wannan mukun fihi ibada, baccin ku a cikinsa ibada ne. Wannan kuma yana nufin kenan bacci a matsayin guzuri. Kasa akwai baccin kasalalle wanda baya son aiki, akwai bacci na guzuri ko na huta gajiyan aiki. Akwai an kwana ana aiki a dan huta, ko kuma an gaji da ayyuka a dan huta, to wannan ya zama ibada. Ko kuma a dan battata don a tashi da ɗan ƙarfin jiki a aikata, to shine ya zama shi ma baccin ya zama ibada. Wa amalukum bihi maqbul, aikin ku kuma karɓaɓɓe ne. Wa du'aukum bihi mustajab, addu'an ku shi ma abin amsawa ne. Fasalullaha rabbakum bi niyyatin sadiqa wa qulubin tahira an yuwaffiqakum li siyamihi wa tilawati kitabi. Ku roki Allah Ubangijinku da kyawawan niyoyi, da niyan niyya ta gaskiya, niyatin sadiqa, niyoyi na gaskiya da zukata tsarkaka. Ku roƙe shi ya maku muwafaƙa ga azumtansa, azumtan shi wata ke da karatun Alƙur'ani. Fa inna shaqiya man hurima ghufranallahi fi hadha ash-shahr al-azim. Shaqi wanda ya taɓe ya rasa arziki kenan, shine ainihin wanda aka haramta masa gafaran Allah a wannan wata mai girma. Wadhkuru biju'ikum wa atshikum fihi ju'a yawmal qiyamati wa arshi. Kuma ku tuna da yunwanku da ƙishin ruwanku a wannan wata, ku tuna da yunwa da ƙishin ruwan ranar kiyama. Wata saddaqu ala fuqara'ikum wa masakinikum, ku kuma yi sadakoki ga fakiranku da miskinanku. Waqiru kibarakum, ku girmama manyanku, wannan yara su girmama manya kenan. Warhamu sigarakum, ku tausaya ma ƙananan ku, manya kuma su tausaya ma ƙananan. Wasu arhamukum, ku sada zumuntanku. Wahfazu alsinatakum, ku kiyaye harsunanku. Wagaddu amma la yahillu nazar ilayhi absarakum, ku kuma runtsa gannanku daga abin da bai haramta ku gani ba. Wa amma la yahillu istima'a ilayhi, kuma ku runtsa ainihin kunnunku kenan, jin ku kenan daga abin da bai haramta ku ji ba. Wahfazu wa tahannanu ala aitaman nas, kuma ku tausaya wa marayun mutane. Ya tahannan ala aitamikum, shi ma Allah zai tausaya ma marayunku. In kun tausaya marayun sauran mutane, Allah zai tausaya ma naku marayun. Wa tubu ilallahi min dhunubikum, ku tuba ya zuwa ga Allah daga zunubanku. Warfa'u ilaihi aydikum biddu'a fi awqati salawatikum, ku ɗagawa Allah hannuwanku da addu'a a lokutan sallolinku, wato musamman lokacin sallah, wato yana nufin musamman bayan ƙara sallah na faradi, ko kuma a cikin sallah muna da addu'a da muke ce maƙunutu. To ku ɗaga hannuwanku a sallolinku da lokutan sallah, fa innaha afdalu sa'at, domin sa'o'in sallah su ne sa'an da suka fi fadara wajen samun ijaban addu'a. Yanzuru Allahu azza wa jalla fiha bir rahmati ila ibadihi.
Allah yana duba ya zuwa bayansa da rahamarsa, wato a lokacin da suke sallah, in addu'ansu a cikin sallah kenan. Yujibuhum idza naju, Yesu da yana ansa musu in sun gana da shi. Wa yulabbihim idza nadu, sun yana masu talbiya, ma'ana ya amsa kiransu in sun kira shi. Wa yastajibu lahum idza da'aw, ya ansa musu in sun roƙe shi. Ayyuhan nas, inna anfusakum marhunatun bi a'malikum fakuffuha bi istighfarikum. To ya ku mutane, ku sani rayukanku ababen jinginawa ne ga ayyukanku. Wato rahan, abin da muke ce rahan jingina, abin da ke jingina shine abin da kama ake ce ma yanzu a ce, ban san ko irin masu gidan yan rediyo suna ce ma wanda aka kama aka tsare ana mai ake ce ban ce mishi rahan, ana ce mishi an yi jingina da shi. Zaman da suka kama mutum suka tsare suka ce sai an ba su kaza za su sake shi, to an sun maishe shi rahan, sun maishe shi jingina. To ayyukanku kamar haka nan ne, an rutsa da su zakata rayukanku kai, an rutsa da su, mai rutsa da su? Ayyukanku. Ayyukanku su ne suka rutsa da rayukanku. Fafufuwa to ku fafakuha kai, fafakuha ba kofuwa, fafakuha bistighfarukum, to ku yanto rayukan naku da istighfarin. Wato kaman ainihin ranka mummunan aikin ka ta rutsa da shi, ta maishe shi jingina. Yanzu abin da zai ƙwace ta sai dai istighfari, in Allah ya fita nan ya fita, in ba ka ba ka halaka, hai ayyukan sun ja maka. Buhurukum saqilatun min awzarikum, bayukan ku kuma ɗauke ke da nauyin nauye-nauyen ku na zunuban ku, don ana jingina ainihin kaya a baya, kamar yadda masu ɗaukan buhu, in buhu ya cika girma ba ka ake sa shi ba, in ba ka boya ya kare, sai a sa a baya saboda ya cika nauyi kenan. To zunubanku sun hau bayan bayakin ku, wannan kenan ga kaya mai nauyi kenan. Fa haffifu anha bi tsoli sujudukum, to ku sauƙaƙe wayannan nauyin naku na zunubanku da tsawaita sujudunku. Wato in ka sujada ka daɗe baka ɗaga ba, kana addu'a ma da kuka. Wa alamu anna Allah ta'ala zikruhu aqsama bi izzatihi alla yu'adhiba al-musallina was-sajidin. Ku sani cewa Allah ta'ala ya jalla zikruhu ya rantse da izza tasa ba zai azabta masu sallah da sujada ba. Wa alla yurawuhum bin nar, kun ba zai tsoratar da su ya firgita su da wuta ba. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ran da mutane za su tsaya ga ubangijin talikai. Allah ya ɗauki alƙawarin masu yawan sallah da sujada ban da su, ba kawai ba za su shiga, ba za a firgita su ba. Ka san ko kallon wuta ma ana iya firgita, to ko firgita su ya riga ya rantse ba zai firgita su. Ayyuhan nas, man fattara minkum sa'iman mu'minan fi hadha al-yawm kana lahu bidhalika inda Allah itqu raqaba. Ya ku mutane, wanda ya ciyar da mai azumi mumini a wannan wata, to zai zama a wajen Allah, a wajen su daidai da yanta wuya, kamar ya yanta bawa ne. Yanta bawa yana da tsada a lokacin, saboda zaka sai mutum ne ka ce ya tafi ka yanta shi. To shi ko ba mumini abinci. Wa magfiratan lima madha min dhunubi, kuma gafara ne, wato ce da mai azumi gafara ne ga abin da ya shuɗe na zunubin mutum. Kila ya Rasulullahi, laysa kulluna yaqdiru ala zalik. Sai mutane suka ce, ya Rasulullahi, to ai ba kowanne mu ne zai iya samun iko ya ciyar da mai azumi ba, wato ya bashi abin buɗe baki masala, ko ya bashi abin sahur, ba kowanne mu zai iya ba. Faqala sallallahu alaihi wa alihi, ittaqun nara walau bi shiqqi tamr. Ku guji wuta ko da da rabin dabino ne, tsagon dabino ma, ko da mace muka ce da ba mai da kare ba, ko da a cikin dabino an tsago wani ɓangare ne. Ittaqun nara walau bi shurbatin min ma, ku kiyaye wata koda ko da kurtsin ruwa ne. Kaga tsagon dabino da kurtsin ruwa wannan da wahala. Fa inna Allah ta'ala yahabu dhalika al-ajra liman amila hadha al-yasira idha lam yaqdir ala akthara min. Allah yana ba da wannan lada, ladan da ake ba wanda ya ciyar da mai azumi, ga wanda ya aikata wannan abu ɗan kaɗan in ba zai iya mai yawan ba. An fahimta ai? Wato in ba za ka iya komai ba illa ma ka samar da ruwan sanyi ka ba mai azumi, to sai ka sami ladan wanda shi kuma zai iya ciyarwa. In ba za ka iya ciyarwa ba ka ba, Ko kuma ko da tsagon dabino, wato daidai gwargwado. In baka da shi, karka ce kai baka da shi ba za ka bayar ba. Dan abin da kake da shi yi ke, za ka sami lada daidai da mai wanda yake da iya yin mai yawa ɗin, tunda kai ba ka yi mai yawan ba. Yace manzo Allah ci gaba da cewa: ya ayyuhan nas, man hassana minkum fi hadha ash-shahr khuluquhu kana lahu jawazun ala sirati yawma tazullu fihi al-aqdam. Ya ku mutane, wanda ya kyautata ɗabi'ansa a wannan wata, kaga watan zama mutumin kirki, wanda ya kyautata halinsa a wannan wata, to zai zama ƙetara gare shi a siraɗi ranar da ƙafafu za su goggoce. Wa man haffafa fi hadha shahri amma malakat yaminuhu haffafa Allahu alaihi saba. Wanda ya sauƙaƙe ma a wannan wata, ya sauƙaƙe ma wanda damansa ta mallaka, to Allah ta'ala kuma zai sauƙaƙe masa hisabinsa. Ma'ana mai a dace akan sai ba a kasuwa a ya hidima a sa shi aiki, to in da watan Ramadan saboda ana ya ce to ya sauƙaƙe mishi, maimakon aikin awa 4 ya ce awa 1 ma ishe shi ya huta, ko awa 2 masalar nake ba misali nake ba. To wanda ya sauƙaƙe ma mai masa hidima ayyuka a wannan wata, shi kuma Allah zai sauƙaƙe masa hisabi. Wasu kam da malamai suka nuna mana cewa masu hidima na gida na yau da kullum sun shiga manzila ɗin bayi a wancan lokacin. Da can akan siyo su ne su hidima, amma yanzu ana ɗaukar mutum aiki ne hidima, saboda ko shin ba za a matsa musu, musamman a wannan wata. Wa man kaffa fihi sharrahu kaffa Allahu anhu ghadabahu yawma yalqa. Wanda ya kiyaye sharrinsa a rannan wata, ya kiyaye mutane daga sharrinsa, to Allah ta'ala kuma zai kiyaye shi daga fushinsa ran da zai gamu da shi. Wa man akrama fihi yatiman akramahu Allahu yawma yalqa. Wanda ya girmama maraya, an san karamta maraya, wanda ya ma maraya karimci, to shi ma Allah zai masa karimci ran da zai gamu da shi. Wa man wasala fihi rahimahu wasalahu Allahu bi rahmati. Wanda ya sadar da zumuncinsa a cikin wannan wata, Allah zai sadar da shi da rahamarsa. Don Allah ta'ala ya sunan rahim a larabci ya kama da rahama, rahim rahama. Akwai inda Allah ta'ala yake cewa a hadisi usna tsago mashi suna daga sunana, daga rahama arrahim arrahim ya ƙauro rahim, zumunci kenan. Wato wanda ya sada zumuncinsa, Allah zai sadar da shi da rahamarsa idan da zai gama da shi. Wa man qata fihi rahimahu qata Allahu anhu rahmatahu yawma yalqa. Wanda yake yanke zumuncinsa a Ramadan, Allah kuma zai yanke masa rahamarsa ran da za su gamu. Kaga wannan da ana fararori, to ganar ko kuma wanda kuma ya yanke rahama, ya yanke zumunci kai, shi kuma a yanke masa rahama. Wa man tatawwa fihi bi salatin kataba Allahu lahu bara'atan minan nar. Wanda ya tadawwi da sallah a ciki, wato yayi ƙarin sallah baya ga farali, sallan farali guda biyar, yayi nafiloli, to Allah ta'ala kuma zai rubuta masa bara'a daga wuta, kuɓuta daga wuta. Wa man adda fihi fardan kana lahu thawaba man adda 70 faridatan fi ma siwahu min ash-shuhur. Wanda ya ba da, wanda ya aikata faradi a cikin Ramadan, faradi wanda abin da ya zama wajibi kamar sallah biyar ɗin nan, to Allah zai rubuta masa ladan faradi 70 a wa'yansu watanni ba Ramadan ba. Wa man akthara fihi min as-salati alayya thaqala Allahu mizanahu yawma takhuffu al-mizan. Wanda ya yawaita yin mini salati a wannan wata, to kuma Allah zai nauye mizaninsa ranar da mizanoni za su zo suna da rauni. Wato wanda ya yawaita salati sai mizaninsa ya nauyin gaske. Wa man tala fihi ayatan min alqur'ani kana lahu mithla ajri man khatama alqur'ana fi ghayrihi min ash-shuhur. Wanda ya karanta aya guda na alqur'ani a cikin wannan watan zai zama yana da ladan wanda ya karanta dukkanin alqur'ani in ba a Ramadana ba ne. To kaga, ayyuhan nas, inna abwabal jinani fi hadha ash-shahr mufattaha. Ya ku mutane, ƙofofin aljanna a wannan wata ana bubbuɗe su. Fasalu rabbakum alla yughlaqaha alaikum. Ku roƙi Ubangijinku kada ya rurrufe muku ƙofofin aljanna. Ku roƙi Allah, don ana bubuɗe ne, ku roƙi Allah kada Allah ya rufe muku ƙofofin aljanna. Wa ababun nari mughallaqa, fasalu rabbakum alla yaftaha alaikum.
Ƙofofin wuta kuma ana kukkulle su ne a Ramadan. Ku roƙi Allah kada Allah ya buɗe muku ƙofar wuta. Allah ya kulle maka ƙofar wuta, ina kai ina shiga? Ku roƙi Allah wannan. Wa shayatinu maglulatun fasaru rabbakum Allah ya sallata alaikum. Kuma shaidanu ma ana ɗaɗɗaure su da sarƙoƙi. Magalul maƙuƙumi ma ya wuce sarƙa, ana sa musu ƙuƙumomi saboda ku roƙi Allah kada Allah ya sallata shaidanu a kanku. Wato kamar yadda Allah ta'ala yake ƙuƙumce shaidanu a wannan watan, to Allah ya dinga ƙuƙumce muku shaidanu ko ma ba a watan ba, ya zama ba su sami sul a kanku ba. To sannan manzo Allah ya cika da bayani, magana mai tsawo nan ba a kawo ba. Shi mai ruwaya Amirul Mu'minin alayhi salam shi ya bada yake manzo Allah ya masa wannan huɗu ba. To sai ya ce ka yi magana mai tsawo, yana ta faɗan ladar da ke da yawa. To kuma Sheikh Saduq rahimahullah ya ruwaito cewa annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi ya kasance in Ramadan ya kama ya shiga, to yakan yanta duk rifatattu, ya ba duk mai tambaya duk abinda in kan dama manzo Allah mai bayarwa ne, baya bayar da sa'il, amma hasatan a Ramadan duk wanda ya roƙe shi komai zai bashi. Kaga to nan inda ba yake mana karantawa daga littafin Sheikh Abbas al-Qumi ne. Shi Sheikh Abbas Qumi sai ce ni kuma ina cewa, in ji Sheikh Abbas Qumi shi yake faɗin wannan magana. To zan karanto muku abin da yake faɗi din da Hausa kawai, ba sai na karanto Larabcin ba. Wancan tabarrukan zancen manzo Allah ne, ya yi ma ni in tarjama ba daidai ba, amma ga Larabcin daidai ne insha Allah. Ina fata an karanta daidai. To shi Sheikh Abbas Qumi yake cewa abin da nake cewa kuma shine watan Ramadan shine watan Allah Rabbul Alamin, shine mafificin watanni. Ana buɗe ƙofofin sama da ƙofofin aljanna da ƙofofin rahama, ana rufe ƙofofin jahannama. A cikin wannan wata akwai wani dare wanda ibada a cikin wannan watan ya fi ibadan wata 1000 in ba wannan dan a ciki ne ko ba wannan. To saboda haka ka faɗaka ga kanka, ka kuma buɗe ido da basira, ka ga yaya kake sarrafa yininka da daranka, daranka da yininka a wannan wata. Wannan wata mai daraja, ya kake sarrafa? Kun san wani abin takaici shine wasu wasanni sai a Ramadana ake, wasu bimafamai a gidajen talabijin sai a Ramadana ake nuna, wasu gidajen wayansu abubuwa sun sai a Ramadana suke. To sai kaga wato to ka lura kai me kake a Ramadan, ya kake sarrafa dare, fira ne ake yi a sha fira a sharholiya, ya kake sarrafa rana, shararan bacci, kowane gafala kake. To ka lura da yaya kake sarrafa daranka da yininka a cikin watan Ramadan. Yawa, tunda ko sa'o'insa suna da daraja, to ya kai kake sarrafa sa'o'in, ya kuma kake dangantakanka da makwabtanka, ba makwabta ba, jiwar ya ce ba jawarih ya ce ba jar ba, ya kuma kake sarrafa gaɓuɓɓanka, ka kare mai su daga saɓon Ubangijinka. To a kulɗinka ka zama a cikin darenka kana cikin masu bacci, kuma a cikin yinnanka kana cikin gafalallu daga ambaton Ubangijinka. A cikin hadisi ya zo cewa Allah azza wa jalla yana a kowane yini a Ramadana yana ‘yanta a yayin buɗe baki, yana ‘yanta rai dubu dubu. Wato kowace rana ana ‘yanta, in an zo buɗe baki za a ‘yanta rai dubu dubu daga wuta, wanda suka cancanci wuta. Dubu dubu yana nufin dubu sau dubu, dubu sau dubu nawa kenan? Miliyan kenan. Idan daren Juma'a ne da mayinin Juma'a, sai Allah ta'ala a kowace sa'a, sa'a ko sa'a 24 ne, to a kowace sa'a zai yance rai dubu dubu in Juma'a ne, na waɗanda suka cancanci wuta. Idan daren ƙarshe ya zo na watan Ramadan da yinin, to sai ya tattara adadin abin da ya yanta tun daga farkon watan har da na ranar Juma'a din, to kuma ya lissafin sa a yanta adadin wannan a wannan ranar ƙarshe ɗin. To kaga idan kullum miliyan ne, Juma'a miliyan 24, To jimlata 24 sau 4, ga kuma sauran kwanakin da ba Juma'a ba ka lissafta, sannan kuma nunka wannan a ranar ƙarshe. Nawa ka samu? Miliyoyi nawa ka samu? Sannan ina faɗin wani ya tsaya ɗauki kalkuleta ya cewa to ai kaza kenan, ya ma wuce yadda kake tsammani. To ya ce a kullunka ya kai dan uwa masoyi, kar ka yadda wannan watan naka ya wuce ya zo alhali kana da zunubi. Kuma a kullunka kar ka yadda a saka a cikin masu zunubi a wannan wata, ya zama wanda aka haramta musu istighfari da addu'a. An samo daga Imam Sadiq alaihi salam ya ce man lam yughfar lahu fi shahr ramadana lan yughfar lahu ila qabil. Wanda duk ba a gafarta masa a watan ramadana ba, za a gafarta ba a gafarta masa ba har watan ramadana ne, har wani Ramadan kai zan ce. Wato inda ya kasa samun gafarar watan ramadana, to a wani watan ba zai samu ba, sai dai in wani watan Ramadan in ya zo ya sake istighfar ya sami gafara, amma dai in har ya kasa samun na Ramadan ba zai samu na wajen Ramadan ba. Illa an yashhada arafata, sai dai in ya halarci Arfa, to wannan kuwa. Kuma ka kiyaye kanka na daga abin da Allah ya haramta. In za ka yi buɗe baki, ka tabbatar ka yi buɗe baki ne da halas ba da haram ba. Halas kuma yana nufin shi abin da yake ya halatta a ci, to dole kuma a samu shi ta hanya na halas. An fahimta ai? Ba kawai cewa ba za ka ci abin naman alade ba ne misali, ko ka sha giya a wajen buɗe baki ba. A'a, naman akuya ma da za ka ci, ka tabbatar ba satowa kai ba. An fahimta ai? Dole ya zama ainihin in dabino ne ko menene, to dole ya zama na halas ne. An fahimta ai? Ba na ƙwace ko na murɗiya ba, ko kuma an yi kasbin haram aka siyo ba. Idan mutum ya kasbin haram sai ya je siyo abinci ya ci, to ya ci haram. To wannan zan faɗi abin da shi Imam Sadiq ya faɗa a nan gaba. Ya faɗi yadda azumin gaɓoɓi da yake lokaci ya ƙure, za mu yi ƙoƙarin in za ku taimaka mana insha Allah al'azim aka sami haɗin kai. Na san akwai matsaloli da yawa, ko yau ma da za mu zo mun gamu da cikas akan hanya, ainihin na cunkoson ababen hawa, saboda farkon Ramadan yakan zama haka nan, kasuwanni sukan ciccushe saboda zuwan mutane a siyayya, kuma hanya kwara ɗaya rak. In wani ya zo ya aje babban mota a titi daura da kasuwa, sai ya cinkushe hanyar, shi kenan sai ya gama sauke shinkafansa ko abin da ya zo saukewa, sannan a sami hanya. To na san muna samun cika, amma dai za mu yi ƙoƙari mu ga cewa insha Allah 5 mun fara karatu, kuma 6:30 mun tashi insha Allah al'azim. Kaga mun sami awa 1:30, wani lokaci ma muna iya tashi kafin 6:30 din insha Allah al'azim. Muna fata in aka ba mu haɗin kai a ƙoƙarta a zo da wuri. Kuma da za mu karanta gobe, amma kafin in karanta zan ɗan gaya mana kuma daga cikin azumi har da tsafta. Na shigo nan ina tuwa kayan shi. To har da tsafta a cikin azumi, saboda haka muna fata a yi azumi da mun zo mu ji an ƙanshe shawurin insha Allah wal har da wanka da wanki fes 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 fes, duk shi ma azumi ne. Za mu karanta gobe insha Allah magana Imam Ja'far Sadiq wanda ya nuna tsafta ma yana cikin azumi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. Allah ka ganar da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah.